In ka ce Kwacham ya tsaya ya faɗi, ya tsaya ya faɗi, ya tsaya ya faɗi. Abraham Lincoln sau nawa yake tsayawa? Buhari sau nawa yake tsayawa? Wazirin Adamawa sau nawa yake tsayawa? Duk kaga mutane suna aiki ne da wani abu don su ɓata. Na farko dai, ni a Mubi Senatorial Zone, a Adamawa ko kuma in ce Najeriya baki ɗaya, ba za ka ce ma Kwacham mashayin giya ba, ba za ka ce kaga Kwacham a gidan caca ba, duk wani laifi ba za ka ce kaga Kwacham ba. To amma waɗanda ba sa ƙaunan Kwacham, ta ina za su ɓata ma Kwacham suna? Da takara da ba takara, da tsayawa na da ba tsayawa na, duk abun da nake nema a yau, Ubangiji Allah ya riga ya yi. Abun nan ya daɗe yana damuna, amma recently, kwanan nan, sai Allah ya haskaka abun ga mai ilimi wanda ya san Allah, ya fahimci gaskiya. Yanzu kam ai Allah ya bayyana gaskiya, kuma na ji daɗin da Allah ya bayyana gaskiya. Menene Allah ya bayyana gaskiya? Yau al'umman Adamawa ko kuma al'umman Mubi Senatorial nawa, in ba dai jahilai ba da kuma waɗanda ba sa son Allah, yau kam ai ya fita fili, sun fahimci yadda ake janye wa ɗan takara. A cikin yadda a masoyan His Excellency Ahmadu Umaru Fintiri, gwamnan jihar Adamawa, suka janye masa. Kaga, na gode ma Allah don ya nuna zargi da wasu suke don su ɓata mini suna. Allah ya wanke shi daga jiya zuwa yau. Wannan ya sa na kwanta, na yi bacci, na gode ma Allah, na yi nafila raka'a biyu. Na ce, "Allah, na gode maka." Don shi ƙarya ƙarya ce, gaskiya gaskiya ce. Yanzu kam ko yaro ƙarami ya san ya ake janye ma mutum.
Kamar su wane ne suka janye wa gwamna Ahmadu Umaru Fintiri?
Na farko akwai tsohuwar senata namu, kuma 'yar majalisa, kuma 'yar gwagwarmaya a siyasa, Senator Binta Masi Garba. Kamar jiya ta tara duk magoya bayanta, ta ce ta saukan ma gwamnan jihar Adamawa, Right Honorable Ahmadu Umaru Fintiri. Kaga yadda ake janye ma mutum kenan a takara. Sannan na biyu, senata mai ci na zone namu ya fita ce ya janye ma gwamna Ahmadu Umaru Fintiri, har ya ɗauki kuɗi miliyon 20 da kansa ya je sayan ma gwamnan jihar Adamawa fom. Wannan abu ba ƙaramin daɗi ya yi mini ba ga jahilai, waɗanda ba su da tunani in banda su yi creating husuma tsakanin masoyan al'umma da al'umma. Wannan na ji daɗinsa ƙwarai da gaske. Ya nuna yanzu kam al'umma su fahimci ya ake janye ma mutum. A duk abun da aka yi nan shine hanya na janye ma mutum. Amma ba mutum da zai je takara, ya tsaya takara, ya bi ward 57, yana kashe dukiyansa, ya kwana a local governments daban-daban, yana kashe dukiyansa, a je zaɓe da shi, ya faɗi zaɓe, sannan a rasa abun da za a yi kuma sai ya janye. Wannan Allah ne ya abun sa fa, ba su ɗin suka yi ba, ba kuma suna tunanin su yi hakan ba. Allah ya nufe su da su yi hakan ne don wasu daga cikin jahilai su fahimci ya ake janye ma ɗan takara. Don janye ma ɗan takara ya kasu kashi guda uku. Na farko, ka tara magoya bayanka, ka ce, "Yau na bar ma wani. Ai da ya baka kuɗi, ai da bai baka kuɗi ba don ƙauna, ai da ka janye masa don zaman lafiyan jam'iyyanku." Wallahi shine janyewa. Na biyu, mutum za su iya cewa, to tun daga ya kasance haka ne, ya janye ma wane, ya fita duniya ya gaya musu ya janye ma wane. Tsakaninmu da Allah, masu zargin Kwacham yana haka sun taɓa ga ɗaya daga cikin wa'annan abubuwa Kwacham ya yi ma wani ɗan takara? Gwamna is my governor.
Wani irin alaƙa ne tsakaninka da shi wanda yanzu ake ganin ku tare?
Gwamna is my governor. Kuma at any time ya kira ni, ba ni ba, ko wanda zai jika da shi in ya kira shi a matsayin mulki Da Allah ya bashi, dole ya zo ya amsa kiransa. Na farko kenan. Na biyu, zamana da shi ya kawo kyakkyawan fahimta a jam'iyyar APC, musamman a Mubi Senatorial Zone. A wa'yansu ba sa son haka. Kamar yadda nake faɗa, ba na faɗa da His Excellency Governor Ahmadu Umaru Fintiri. Wallahi ba na faɗa da shi. Kuma ba na ƙauna mai faɗa da shi. Ni ina ɗaya daga cikin masoyansa tun daga fil azal har zuwa yau. Ko yanzu na ga ba daidai ba, ba shi ba, kowa a Najeriya zan faɗi ba daidai ba. Ba wai maganan His Excellency ba, ai ban sauke shi ba. Ko a wancan karo ma ba shi nake magana kansa ba, ina magana kan uwar jam'iyya na ne. Ina so in ba ku amsa tukunna tambayan da kuka yi mini. Babu mutum a duniya jahili wanda bai san abun da yake ba kamar mutum mai faɗa da abu guda uku. Na farko, mai faɗa da matsayi da Allah ya ba wani. Allah ya la'ance shi. Ba na faɗa da matsayin da Allah ya ba wa His Excellency Right Honorable Ahmadu Umaru Fintiri. Mai faɗa da malami wanda Allah ya ba shi ilimi. Ba na cikin jahilan da zai faɗa da malamai. Mai faɗa da mai dukiya wanda Allah ya ba shi dukiya. Ba na cikin talakawa wanda Allah ya ebe musu albarka da zai faɗa da mai dukiya. Wa'anda duka ba na cikinsu. Don haka, yana da right ya kira ni a matsayinsa gwamna. Kuma yana da right ya fahimce ni in fahimce shi a matsayinmu na 'yan Adamawa. Don mulki ba mai ba mutum mulki banda Allah. Wallahi banda Allah. Yau za ka ta, in ka ce Kwacham ya tsaya ya faɗi, ya tsaya ya faɗi, ya tsaya ya faɗi. Abraham Lincoln sau nawa yake tsayawa? Buhari sau nawa yake tsayawa? Wazirin Adamawa sau nawa yake tsayawa? Duk kaga mutane suna aiki ne da wani abu don su ɓata. Na farko dai, ni a Mubi Senatorial Zone, a Adamawa ko kuma in ce Najeriya baki ɗaya, ba za ka ce ma Kwacham mashayin giya ba. Ba za ka ce kaga Kwacham a gidan caca ba. Duk wani laifi ba za ka ce kaga Kwacham ba. To amma waɗanda ba sa ƙaunan Kwacham, ta ina za su ɓata ma Kwacham suna? Da takara da ba takara, da tsayawa na da ba tsayawa na, duk abun da nake nema a yau, Ubangiji Allah ya riga ya yi mini.
To, tun da ka ce baka janye ba, yanzu shi gwamna ne na jihar Adamawa, yana da duk wani iko da zai iya cin zaɓe, gashi kuma sanata mai ci da ma ya je saya masa takardar fom na neman takarar sanata. Sannan ga wata ita ma mai neman takara ta janye masa. Wani ƙwarin gwiwa kake da shi na cewa za ka kada shi a wannan zaɓe?
Ina da ƙwarin, ina da Allah. Shi ne ƙwarin gwiwa na, ina da Allah. Kuma in Allah yau ya bashi, na rantse da Rabbil Ka'aba zan bi shi, zan taimake shi. Ina so in gaya muku, na tsaya takara a party na SDP. Ina so jama'a su fahimta. Inda aka fara cewa Kwacham yana sayar da ƙuri'arsa, ya sayar da ƙuri'arsa. Yau ku fahimci maganar. Na tsaya a SDP, tsayawa na SDP na kuma ina zaman zama na don na wahala, na faɗi primary a PDP. His Excellency Ima Bello shi ya kira ni, suka ce in zo in karɓi form a SDP. Na ce musu na wahala. Ɗan uwana masoyina Sajo Gela ya karɓi form na rep. Sai ce mini, "Honorable, ka je ka karɓi form na senator mu zo mu fafata." Ima Bello don ya ƙara mini ƙarfin gwiwa, shi ya je ya sayan mini form. Yana nan bai mutu ba, shi ya biya mini kuɗin form na tsayawa na takara na SDP. Wallahi ba ni na biya ba. Na fita ina campaign, kuma ina da yaƙini zan ci zaɓe. A lokacin Senator Binta Masi ta tsaya takara. A lokacin Elisha Ishaku Abbo ya tsaya takara. Muna cikin campaign, ina da yaƙini da yardan Allah zan iya cin zaɓe. A Disamba sai muka gamu da Elisha Abbo a Michika. Ya je ta'aziyya da aure, ni ma na je gaisuwa. Sai muka sauka muka rungumi juna. Ina so mutane su fahimta. Da muka rungumi juna, muna dariya. Aka ɗauke mu hotuna wuri. Da aka gama ɗaukan hotuna, ya tafi kamfen nashi, ni ma tafi sungulla na. Bayan da aka zo aka yi zaɓe, ina so mutane su fahimci inda ake cewa Kwacham yana janyewa ko kuma yana sayarwa.
A lokacin da aka zo zaɓe, ni kuma lokacin ina faɗa da APC. Ina so mutane su fahimta. Da aka zo zaɓe, jama'a, nasa an yi zaɓe, an ƙirga ƙuri'a, na samu ƙuri'a fa kusan 20,000. A wannan lokacin da kafin an shiga zaɓe fa, mutane su fahimta, 12 rana sai aka buga waya Mubi gaba ɗaya, aka ce sunan Sajo Gela bai yi appearing a SDP ba. Yana ɗaya daga cikin abun da ya ji mini ni. Duk agent na nashi wanda ya ɗauka gaba ɗaya, duk agent suka yi withdrawing daga polling unit. Ina so mutane su fahimta. To lokacin da aka ce sunansa bai zo daga INEC ba, sai zama to sai gwiwa na sai karaya. Da gwiwa na ya karaya a wannan wuri, ana zaɓe, babu agent, ba wanda na ba wa kokobo. Amma fa na samu ƙuri'a dubu kusan 20. Ka ce Kwacham bai da mutane? Ban ajiye agent ba, babu kuɗin ruwa, babu kuɗin komai. Ka isa ka ce Kwacham bai da mutane? Da aka zo Binta ta faɗi, da a lokacin mutane ina so su fahimta, a lokacin da ina tare da APC, Binta ba ta faɗi ba. Don ƙuri'an Binta da ƙuri'a na ƙuri'a mutane ɗaya ne. To da Binta ta faɗi, Abbo ya ci, mutane na celebration da za su yi na Abbo ya ci tun daga APC ta faɗi. Sai suka ɗauki hotona wanda muka ɗauka Disamba a Michika. Sai suka yi post yara na, suka ce muna ma Abbo congratulation. Sai mutane suka ce, ah, sai wasu daga cikin shaidanu, dama manzon Allah ya ce ka ji tsoron shaidani da iblishin mutum akan na aljani. Sai suka ce, ah, ga hoton da Kwacham suka yi negotiating da Cliff, ya sayar ma Cliff ƙuri'arsa. Ina so mutane su fahimci abin da ke faruwa. Duk waɗanda aka yi wannan abu, ba wanda ya mutu, duk suna raye. In abun da na faɗa daban ne, wani ya fita ya ce abun da Kwacham ya faɗa ba haka ba. An ƙare zaɓe. Don Allah ina na janye ma wayansu? Na shiga zaɓe a PDP, mun je har primary, na samu ƙuri'a, ban ci zaɓe ba. Ina na janye ma mutane? Mun sake kuma 2023 ko? Mun shiga primary. A cikin primary na ina so mutane su fahimta, amma delegate da exco na party da suke cikin wannan wurin, in har ba za su iya fahimta ba, sun dawo daƙiƙai, ba su da tunani, shine za su yi fasarar wannan abu. Mun shiga zaɓen nan mu biyar, sai aka zo da takarda wa shugaban zaɓe, sai ce Sanda Iya Madagali ya yi stepping down, ya ce ba zai shiga zaɓe ba. Mutane su dinga fahimta fa yadda ake bari ma mutane zaɓe. Dalili, ya ga ba za a iya yi masa adalci ba, kuma haka ne. Ya ce ya sauka. Saura waɗanda za su shiga zaɓe mutane guda huɗu. Akwai Cliff Abbo, akwai Senator Binta Masi Garba, akwai Abdurrahman Kwacham, akwai Hamisu Idris Madugu. Su ne za su yi zaɓe yanzu. An yi zaɓe, an ƙare, delegate sun zaɓi abin da suke so. Mun fita. Ina na bar ma wani zaɓe? Allah ya sani, shi gwamnan ya sani, ko bai sani ba, wataƙila a wani wuri dai zai samu labari. Wallahi ba inda nake zama in zage shi. Kuma duk inda na zauna zan ce gaskiya, gaskiya bawan Allah ne ya yi aiki. Wannan mu faɗa ma kanmu gaskiya. Kuma baya cikin wanda ni Kwacham ma zan zaga, baya ciki. Don me yasa? Aƙida na ma bai ba, duk wanda ya san Kwacham, Kwacham baya zagi mutum. Amma ko kai waye kai ba daidai ba, zan faɗa maka. Lokacin Goodluck Ebele yana president, ina assistant financial secretary na PDP na Adamawa State. Ba wayewan gari wanda ba na fita in challenging gwamnati akan issue na Boko Haram, kowa ya sani. Har lokacin da kama Mubi, manyan hafsoshin sojoji wasu muna sa'insa da su. Har wasu ke ce min, "Kai ka ba dan PDP ba ne?" Ce dan PDP ne, amma ba na yarda da zalunci. Ban tsammani don wani in ce zan gaya ma wani mutum wai ƙarya don mutum ya so ni ba. In Allah ya so ni, I'm okay. Ban ce ma mutum dole ya zaɓe ni ba. Ka je ka zaɓi duk abun da ka ga dama. Mulki na Allah ne. In Allah ya ga dama yau sai in ci primary kuma ci zaɓe. In Allah bai ga dama ba yau Sai Allah ya hana ni abun ne. Ba wanda yake da mulki banda Allah, babu shi. Shi yasa bana faɗa akan maganar mulki. In kai faɗa kan maganar mulki, ka shiga hurumi na Allah. In ka ga mutum yana magana akan mulki ko yana zagi akan mulki, ka binciki kwakwalwansa, wataƙila akwai problem, ko kuma iliminsa da addininsa bai kai shi inda ya kamata ya san mulki na Allah ba. Maganar janyewa, ai Allah ne ya haskaka abu wanda mutane ya kamata su fahimta. Kwaccan baya janye zaɓe, ba ta da husuma ba ne. A wancan maganan kuma akwai shaidanu cikin al'umma. Ai na gaya muku akwai shaidanin Iblis wanda ya fi shaidani, akwai shaidanin mutum wanda ya fi shaidanin Iblis. A koda shi bukatarsa in ba haddasa husuma ba, ba zai samu abun da zai ci ba. Duk wanda ya fahimce ni a wancan lokacin, ina so mutane su fahimta fa, ba wai ina magana da gwamna Fintiri bane a wancan lokacin ba. Ina magana ne da uwar jam'iyyata akan abun da na ga ya faru a Zamfara. Shi ne ke wannan magana. Waɗanda za su je wajen gwamna su yi masa magana daban. Kai, Allah ya tsine ma munafiki a duniya. Waɗanda za su je wajen gwamnan fa su yi masa magana daban. Su ne kuma the same thing za su zo wajen Kwacam. Sai na gasu da gwamnati ce, kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu waɗannan haka abincin su yake. Abinda Kwacam baya ciki wallahi. Kwacam ba zai taɓa zuwa ya zagi wani don ka bashi ba. Ran da zan je in kushe wani ko in cutar da wani don kai mini, Allah ka ɗauki raina. Ba na cikin wannan. Kuma abun da yasa nake wannan maganan, ina so in tabbatar muku. Ni ina da kayi wani magana, kace kafin abu ya zo, Kwacam yana magana. Kowa da baiwarsa da iliminsa da Allah ya bashi. Akwai malluma da yawa wanda suka bar duniya, kafin su bar duniyan nan duk sun faɗi abun da zai faru yau. Wasu ma za ka ci suna raye. Wani sa'i Allah zai matse bakinka ka faɗi abu kafin abu ya zo. A yanzu kuma magana da na faɗa nan, abun da ya mini daɗi ne, Allah ya wanke ni akan zargin da ake mini na janyewa. Ba wai ina sukan abun da aka yi bane. Daɗi ne na ji abun da suka yi nan, Allah ya musu albarka. Yadda suka yi nan, Allah ya saka musu da gidan aljanna. Wallahi na ji daɗi, na fi ko mene jin daɗi. Don me yasa? Don sun wanke Kwacam a idon masu cewa Kwacam yana janye ma mutane. Wannan shi daɗin da na ji wallahi. Kuma ina godiya da yadda suka yi, don sun wanke Kwacam ne.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.